Guzurin Ramadan.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران.
Shiri na biyar wanda Sheikh Muhammad Nasiru Haya yake gabatarwa. Cibiyar Musulunci ta Riyadu Sunna Multimedia ita ce take shiryawa tare da ɗawainiyar kawo muku wannan shiri. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
أهلا وسهلا يا رمضان، أصوم نهارا وأذكر.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya haɗa mu a wannan fili mai tarin albarka, filin guzurin mai azumi. ‘Yan uwa musulmi, mun koro bayani dangane da abin da ya shafi wannan rukuni na musulunci, shine azumi, cewa mafi yawan musulmi za mu ga cewa rukuni biyu ne kawai muke iya ɗabbaƙawa in ka cire ainihin kalmar shahada, ma'ana in ka cire tauhidi, sallah ce ta yau da kullun da kuma azumi na shekara-shekara, wanda na yi bayani cewa bai kamata ya zamo akwai kasala da sakaci da kan tafi da wannan babbar ibada ba. Za ka ga kamar yadda na faɗa, wata matar tana da juna biyu, kuma yin azumin ba zai cutar da ɗan cikinta ba, hasali ma cikin nan bai wani girma sosai ba, kuma za ta yi azumin, amma sai ta ƙiya, kuma ba tare da niyyar idan azumi ya wuce ta rama wannan wanda ta sha ba. Kawai shi tun ta samu fatawa an ce ai za ta iya ci kawai, za ta iya sha ta ciyar kawai shi kenan. Wata kuma tana ma da juna biyun, a afuwan, tana da ɗa da take shayarwa, kuma yin azumin ba zai hana mata wannan ruwan mama da za ta shayar da ɗanta ba. To amma saboda jin wata garaɓasa cewa mai shayarwa za ta iya ta ajiye azumi ta ciyar, wannan ciyarwa shine mamadin azuminta, ba sai ta rama ba, ita ma sai ga ta yi wannan wato sakaci da kasala, kawai sai ta dinga ciyarwa tsawon watan azumi, kuma ba dan ba za ta yi azumin ba. To ya kamata mu ji tsoron Allah cikin wannan sha'anin. Wato abin tausayi ma, abin takaici, sai ka ji wata wai tana fatawa azumi ne fa ta ajiye saboda jinin al'ada, amma wai ta iya ciyarwa. Wannan gaskiya wato wasa da addini ne, wannan digirgire da addini ne. Hatta ita wannan fatawar da na faɗa ta wasu daga cikin sahabbai kamar Ibn Abbas, Abu Hurairah da makamantansu, ba ita ce fatawar mafi yawan sahabbai ba. Kai za ma ka iya cewa yanzu wannan mazhabobi da muke tinƙaho da su, a ce mazhabar Hanafiya, Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, kakaf fatawarsu shine duk wata mai shayarwa ko mai juna biyu idan ta sha azumi saboda wannan laluran, to za ta rama azumi ne bayan azumi. Ba za ga wata mazhaba daga cikin mazhabobin nan guda huɗu bi aka maliha cewa fatawarta shine mace ta ajiye azumi kuma ta ciyar a mamadin azumi, ba sai ta rama ba. Kusan a wannan mazhabobi guda huɗu ba za ka ga wannan ba. Saboda haka don Allah ina nasiha ga iyaye mata. Na farko, idan za su iya yin azumin nan, to Hausawa suna cewa barin kashi ciki baya maganin yunwa. Su daure su yi azumin, domin har in mutum zai yi azumin a cikin watan Ramadan shi ne fi kima, shi ne abin da ya fi, kuma rayuwa ai ba tabbas gare ta ba. To su daure su yi wannan azumin. In kuma suna ganin ɗan cikinsu zai cutu ko kuma ɗan da suke shayarwa zai cutu, to su yi ƙoƙari in suka sha su ga cewa sun rama wannan azumi bayan azumi ya wuce. Kuma su daina yin sakaci na ba da wata tazara mai yawa a wajen wannan ramuwar, domin akwai wanda za ka ga cewa sun yi wannan dogon sakaci har lokaci ya zama ya maƙure masu, wani Ramadan ya zo, kuma tuni in cikin ne an haife shi, an samu tsarkin da za a iya azumin, in ɗan ne wani an ma riga an yaye shi, in kuma ba a yaye shi ba, to dai za a iya rama azumin, domin shi ramuwar azumi wajen Ramadana tana da bambanci da yin azumi cikin watan Ramadan. Azumi a cikin watan Ramadan a jere ake yin sa.
Ita kuma ramuwa ba a ce dole sai ka jera ta ba. Ana bin ka azumi 10, za ka iya uku ka huta, kai biyu ka huta, kai ɗaya ma ka huta, kana lissafi har ka kammala wannan abu da ake bin ka. Ashe kaga wannan ba zai hana ma mace mai shayarwa ya zama ainihin ta yi azumi wuni ɗaya biyu na ramuwa ba, kuma shi kenan daga nan ta ci gaba da cin abinci tsawon kwana 3 ko sati ma, sannan kuma ta yi ƙoƙarin rama ɗaya biyu har ta ga cewa ta sauke ainihin abin da ake binta. To ‘yan uwa, kamar yadda na faɗa, azumin watan Ramadan rukuni ne daga cikin rukunin addinin Musulunci, wanda kuma lalle ne in dai musulmi ne da ya cika sifofi da za mu faɗa, dole ya zamo ya yi wannan azumi. Malamai suna cewa azumin Ramadana yana wajaba ne akan mutumin da ya sifantu da sifofi kaman haka. Na farko, ya zamo musulmi ne. Na biyu, ya kasance mukallafi, baligi ne. Sannan ya kasance ainihin mai hankali ne. Sannan mace ya zamo ta tsarkaku daga jinin haila ko na haihuwa. To wannan suna daga cikin rukunai da malamai suka ambata. Rukunin farko, duk wani abu da mutum zai yi na ibada, to lallai akwai sharaɗin musulunci. Domin yanzu mutumin da baya musulunci, ba ma guje ne shi, ba yahude ne shi, ba nasare ne shi, ba zai zo ya azumin Ramadana kuma ya sa ran Allah zai ba shi lada ba, domin bai shigo da'irar da zai yi wannan ibadar ta karɓu ba. Kawai tagomashin da musulunci ya, kamar yadda malamai suka ambata, abin da ya shafi wani abu na tagomashi da dukiya, wannan kuma jin kai ne na addinin musulunci, cewa da kafiri zai yi wani abu da dukiyarsa na alheri, yanzu za ga akwai wanda yake ba yahude ne, ba nasare, ya zo ya dinga gina bohol bohol, ya yi asibitoci, ya yi makarantu, ya ciyar, duka wannan aiki ne wanda yake na lada. To akwai wanda zai ta yin wannan amma kuma ba musulmi ba ne, wani sai ya yi shekaru yana yi, Allah kuma sai ya masa kyautar musulunci. To a nan sai malamai suka ce idan arne ya yi hidima da dukiyarsa ga bayan Allah, ko shekara nawa yana daga baya sai musulunta, to wannan ladan Allah zai ba shi cif cif. Akwai ɗaya daga cikin sahabbai, ina jin Hakim na Ibn Hizam, baffa na Khadija, Allah ƙara mata yadda ya ƙara musu yadda gaba ɗaya, mutumin kirki ne mai alheri. Sai ke tambayin manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ma'aikin Allah, mun kasance a jahiliya muna abubuwa na alkhairi, yan tabayi da irin su ciyarwa, amma kuma mu shigo musulunci ba, yanzu gashin musulunta, me hukunci? Sai ce aslamta alama aslamta min khair, yanzu ka musulunta akan duk abin da ka gabatar na alkhairi, ma'ana Allah zai cika maka wannan ladar cif cif. Yan uwa, lokaci ya mana halin nasu, za mu tsaya a nan. Abin da muka yi daidai muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu lada, abin da muka kuskure muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana kuskuren, ya gane da mu daidai din. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وسهلا يا رمضان، أصوم نهارا وأذكر ربي وأتلو القرآن ليشفي قلبي. سأقوم ليلا حتى الفجر، أشكر الله أصلي.